Tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir David Lawal ya ce lokaci ya ƙure na kafa sabuwar jam'iyya ga jagoran 'yan demokuraɗiyyar Arewa, wato League of Northern Democrats, da har yake amfani da sunan su 'yan Rufa'i ta haramtacciyar hanya domin cimma wannan buri. Don haka kifi na ganin ka mai jar koma.
Masu mulki na ba su suka halice mu, da mu da su duk bayi ne na Allah. Allah ne ya ga dama ya ɗaukaka su a kanmu, kuma zai iya rusa su ko da yaushe.
Tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya ce zai shiga kowace irin haɗaka ko yarjejeniya matuƙar za ta zama silar kawo ƙarshen mulkin gwamnatin APC da ke wasan kura da rayuwar talaka.
I am part of any arrangement, no matter by whatever nomenclature or name, to remove the current government of incompetency, of insecurity, of dividing Nigerian family between North and South out of power.
Cikin wani salo na turnikewar ƙurar da ta tashi mai neman yin awon gaba da tikitin takarar mataimaki ga Sanata Kashim Shettima a zaɓen 2027. An rawaito gwamnoni shida da wasu 'yan majalisar dokoki da ke zawarcin wannan kujera.
Kashin Shatima babu yadda za ka yi yanzu ka zo ka ce za ka taɓa shi jam'iyyar APC ta zauna lafiya, domin ka fito da wani sabon rudani ne wadda a taƙaice zai iya wa jam'iyyar illa ba ƙanana ba.
Mai bunu a gindi wai baya kai gudunmawar kashe gobara, in ji Hausawa. Wakilin kudancin jihar Kano a Majalisar Dattijan Najeriya, Sanata Kawu Sumaila, ya ce su 'yan siyasa su ne suke raina wa talakawa hankali da har a yanzu suke mamakin yadda faɗan daba da kara kainar makamai ke addabar al'ummomin Kano a wannan lokaci.
Ana ta neman wai da yaya za a yi maganin yawo da makamin nan. 'Yan siyasa, haba, ku daina renawa mutane hankali. Kun fito da makami kuna neman yadda za a yi maganin yawo da makami da faɗan daba a cikin gari. In dai tafiyar mu ce, ba za ka ga makami ba.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir David Lawal ya kalubalanci yunkurin jagoran 'yan demokuraɗiyyar Arewa, wato League of Northern Democrats, Dr. Umar Ardo kenan, dangane da yunkurinsa na yin rijistar sabuwar jam'iyya ɗamfara da sunan manyan mutane da suke cikin tsarin haɗaka domin kifar da gwamnatin APC. Babachir David Lawal, wanda jigo ne a tsarin ƙawance tsakanin 'yan hamayya, ya ce abin da Dr. Umar Ardo ke yi na amfani da sunan su 'yan Rufa'i da Peter Obi da Atiku Abubakar da kuma Rotimi Amaechi da sunan jigajigan da suka amince a kafa sabuwar jam'iyya mai suna ADA, wato All Democratic Alliance, abu ne wanda bai da alaka da su jagororin da aka ambata sunansu. Hasali ma yunkurinsa ba abu ne mai yiwuwa ba, domin lokacin kirkiro sabuwar jam'iyya ya wuce, muddin dai ana fatan a yi amfani da ita ne a babban zaɓen shekarar 2027. Babachir yana wannan lafazi ne a yayin tattaunawarsa da jaridar Vanguard, yana mai cewa sun riga sun cimma matsaya a tsakaninsu su jagororin wannan kawance na 'yan hamayya cewa za su shiga cikin jam'iyya da take rayayya ne mai rijista, kuma tattaunawa ta yi nisa wajen fitar da tsarin shugabanci wanda zai bayar da damar tafiya da kowa cikin sabbin da za su shiga cikin jam'iyyar da aka amince da ita. A don haka batun wani ya zo da labarin kirkiro sabuwar jam'iyya da sunan waɗannan mutane wani salo ne kurum na yaudara da wasa da tunanin jama'ar ƙasa. Wannan cece kuce dai na zuwa ne a gabar da shi ma tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ke bayar da tabbacin cewa zai shiga kowace irin haɗaka ko ƙawance ko kuma yarjejeniya muddin dai za ta zama silar kifar da gwamnatin APC a kakar zaɓe mai zuwa. Sule Lamido ya yi wannan lafazi ne a cikin wata tattaunawa da tashar talabijin ta Arise, yana mai cewa a yanzu ba shi da burin da ya wuce ganin bayan mulkin APC wanda babu abin da ya ƙara wa jama'ar ƙasa sai okuba da tarin damuwa.
I am part of any arrangement, no matter by whatever nomenclature or name.
Sule Lamido ya ce, "Ina cikin kowace irin yarjejeniya ko ma wanne irin salo ko suna take ɗauke da shi. Muddin dai za ta zama sillar kifar da wannan gwamnati mara makama wadda ta ta'azzara matsalar tsaro da lalata ƙasa da kuma raba kan 'yan Najeriya tsakanin kudu da arewa. Zan shiga cikin kowace irin haɗaka domin cimma wannan buri." Ko da mai tambaya ya sake tambayar Sule Lamido a cikin neman amsar kai tsaye, shin kana cikin wannan tsarin da ake yi a yanzu tsakanin manyan 'yan hamayya? Sai tsohon gwamnan ya ce.
What I'm saying that today in Nigeria, got a government which is dividing Nigerians along north and south.
Abin da nake nufi shine a Najeriyar mu ta yau dai gwamnatin da ke mulki ta raba kawunan 'yan ƙasa, musamman tsakanin kudu da arewa, ta fuskar amfani da ƙabilanci, sannan kuma tana amfani da ƙarfin ikon mulki wajen tirsasawa da tsoratarwa da yi wa abokanan hamayya manuba. A misali, yanzu nake ganin jawabin mutumin da PDP ta mayar gwamna, wato Eno na Akwa Ibom, a yayin kalamansa na sauyin sheka zuwa APC ya zayyano irin tarihin da ya kafa a jam'iyyar PDP, matsayin wanda na san shi abin tausayi ne, kuma alama ce da ke haska cewa gwamnati tana amfani da damarta wajen ɗabbaka mulkin kama karya. Saboda haka ni a wajena duk wanda yake da tarihi irin namu na tsofaffin 'yan siyasa kuma yake da damuwa game da halin da ƙasar nan ke ciki, to babu yadda za a yi hankalinsa ya kwanta da wannan yanayi. A saboda haka dole ne na kasance cikin koma wace irin haɗaka ko yarjejeniya za a yi, matuƙar za ta kawo ƙarshen wannan yanayi da ƙasar ta faɗa.
To me, any arrangement, I will be part of any arrangement of any chemistry, any configuration, whatever you may call it, I will be part of any arrangement.
His Excellency Alhaji Sule Lamido kenan, tsohon gwamnan jihar Jigawa kuma guda cikin jagororin hamayya a jam'iyyar PDP. Har ila yau yunkurin masu hamayyar na zuwa ne a gabar da ita ma APC da ake wa wannan takidi ke ƙoƙarin ɗinke barakar da ta kunno mata kai a kwanakin nan, wato zancen yadda buƙatar sauya Kashim Shettima a takarar mataimaki na zaɓen 2027 ta fara samun gindin zama a wajen wasu kusoshin jam'iyyar, har ma aka ce wasu gwamnoni shida da wasu mambobin majalisar dokoki ta ƙasa na zawarcin wannan gurbi idan an tashi cire Kashim. A gabar da kawunan jagororin kwamitin zartarwar APC kansa ya rabu gida biyu, wasu na san a ci gaba da tafiya da Kashim, wasu kuma na fatan a sauya shi a zaɓen 2027. Wata majiya ma ta bayyana cewa ummul aba'isin ruruwar wannan wuta ta biyo bayan kalaman gwamnan Borno ne Babagana Umara Zulum da kuma sanatan nan da ke wakiltar kudancin jihar Borno, Sanata Ali Ndume, waɗanda aka danganta da kalaman tunziri da ba sa yi wa jam'iyyar daɗi, musamman kan alakar shugaban ƙasa da mataimakinsa ko kuma dai yin ƙorafi game da halin da Najeriya ke ciki. To amma koma me ke ciki, akwai a gefe guda akwai waɗanda ke ganin cewa canja Kashim Shettima a zaɓe mai zuwa zai haifar wa da APC sabon rudani ne da zai ma iya janyo mata faɗuwa zaɓe. Ko da a tattaunawar mu da muka yi da shugaban jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a Kano, Sanata Masaud El Jibril Doguwa, ya ce shi bai ma yarda za a iya canja Kashim Shettima ba.
Tarihi ne watakila wato mutane suke mantawa. Kaga dai lokacin Sanata Abdullahi Adamu, mantawa kai, sai da jam'iyya a lokacin nan ta fito ta ce wane shine dan takararta? Manta kai? Ai sai da ta fito ta ce Ahmed Lawan shine dan takararta. Jam'iyya a zamanin Sanata Abdullahi Adamu. A lokacin ta fito cewar wane ne kuma mataimakin Ahmed Lawan? Ai ba ta yi ba. So kaga bai kamata kenan ya zamana a ce yanzu lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje a zo a dinga tunanin cewar a'a, yanzu don sun fito sun ce Ahmed Tinubu shine dan takararsu, a ce kuma sai sun fito sun ce wane ba. Duk da ina faɗa maka cire fa Kashin Shatima zai fa yi wahala.
Dama ai zan zo ga wannan illar, tunda har ka yadda cewar cire shi akwai illoli da yawa game da nasarar jam'iyyar. Shine wasu daga cikin magoya bayan suke jin cewar akwai ma waɗanda suke farcin in har fa aka canja shi jam'iyyar sai ta faɗi. Kana cikin waɗanda suke da irin wannan fahimtar?
Ni ban ma yadda ma za a cire shi ba. Ban lantana ma in je in ce in an cire ga abin da zai samu jam'iyya.
Kuma naka tunanin ba za ma a canja shi a matsayin
Ba za ma a canza shi daga matsayin mataimaki ba. Kuma ina da dalilai na manya-manya.
To ya kamata a zayyana.
Kuma kar ka manta ni ɗan jam'iyyar NNPP ne.
Shugaba.
Wato shugabanta ma a jihar Kano. Saboda haka abin da nake faɗi ina ganin hangena ne da ra'ayina nake daɗe jaddadawa. Na farko, babban abin da zaka duba shine idan yanzu wani dalili yasa aka zo aka ce za a cire Kashim Shettima, wa za a kawo? Idan ka dai ɗauko musulmi ka sa kiristoci za ce to tunda aka cire Kashim Shettima, me isa yanzu mu ba za a bamu ba? In ka ɗauko kirista ka sa musulmi kuma cewa za su yi dan me isa ka cire namu yanzu kuma ba za ka dawo mana da namu ba? Saboda haka Kaga wato ashe sabon rudani ne zai shiga.
sabon rudani ne zai
Ashe kamata ima a yi haƙuri da wannan tikitin yadda ike, tunda a baya irin wannan idan wadda ma yanzu ni ban hanga ba a matsayina wadda nake gefe, ban taɓa ganin inda aka ce an samu saɓani tsakanin Kashin Shatima da shi da Sanata Bola Ahmed Tinubu ba. Ban gani ba, ban kuma ji labari ba.
Ana zargin dai an ajiye shi.
Ai mutane ne kamar yadda nake gaya maka, shi da na farko ba a taɓa jin shi ya fito ya ce an ajiye ni ba a bani aiki ba. Amma dai abin da muka sani shine Kashin Shatima babu yadda za ka yi yanzu ka zo ka ce misali ana hangen za ka taɓa shi jam'iyyar APC ta zauna lafiya, domin ka fito da wani sabon rudani ne wadda a taƙaice zai iya wa jam'iyyar illa ba ƙanana ba. Saboda haka abubuwa sun faru a baya da zama kamar darasi. Idan mutane suna hasali ma kamar ɗauka da cewar ɗin akwai tangarɗa tsakanin Ahmed Bola Tinubu mai girma shugaban ƙasa da shi da mataimakinsa Kashin Shatima, kamar ɗauka haka ba a yi bane a baya tsakanin Obasanjo da shi da babanmu mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar.
Me aka yi?
Aka ga shekara 8 aka yi, amma duk wanda isan shekarun nan 8 ya san shekaru kalilan ne wadda aka zauna lafiya tsakanin Wazirin Adamawa da shi da Obasanjo a matsayin shugaban ƙasa da mataimaki, amma haka suka yi haƙuri suka zauna shekara 8. So tunani shine in ka ɗauko wannan ma sai
Wato ko da matsala ma dai matsalar ba ta janyo a rabu.
Ba ta janyo a rabu. Saboda haka in ma da matsala, ni ban hango irin wannan matsalar ta sa a baya wani ya zo ya ajiye mataimakin shugaban ƙasa ba, kun ban ga wannan dalilin da zai sa yanzu kuma a zo a dinga tunanin akwai wata matsalar da za ta sa shi Bola Ahmed Tinubu ya zo ya aje kashi.
Sanata Masaud El Jibrin Doguwa kenan, shugaban jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a jihar Kano. Hatta matasa da ke tsinkaye kan abin da kaji ya zo irin su Comrade Abdulrahman Jibga suna ganin cewa ya dai kyautu hankalin mai yankan kaba ya koma garina wajen gano muhimmancin Kashim Shettima tun kafin ya kubuce wa jam'iyyarsu.
Ya kamata mutane su san irin gudunmuwar da mai girma Vice President Kashim Shettima yake bayarwa siyasar Najeriya da kuma yankinmu na arewacin Najeriya, jihohi 19. So wannan babu shakka ya kamata mutane su dinga bibiyar me yake yi, wace iriyar dama ya samu, wace iriyar dama aka tauye shi da ita. So kar mutane su dinga alƙalanci akan abin da ba su sani ba.
Kuna nan Kano, arewa maso yamma, kuma za ku iya buga ƙirjin da shi Kashin ba zai samu wannan tikiti ba, za ku iya bore ga APC?
Ba bore za mu yi APC ba. Mu abin da muka sani shine kamar yadda dokar jam'iyya ta ce, stakeholders da shi wanda aka zaɓa, wanda aka ba ticket, ma'ana ko shugaban ƙasa ko gwamna ko chairman na local government, da shi da stakeholders ake haɗuwa a ba da mataimakinsa. So wannan muna kira ga duk masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC da su duba maslahar jam'iyyar APC a Najeriya, musamman yadda muka sami rashin ƙuri'u a zaɓen da ya gabata a yankin arewa maso yamma, arewa maso gabas ɗin, da yadda abubuwan suka faru, suka ya kamata a maintaining yadda abin yake, a rarrashi mutane domin a sami ƙuri'ar da ta kamata. Kamar yadda shugaban jam'iyyar APC na ƙasa a gurin taron nan na Gombe da aka yi da ya faɗa, ya ce an samu ƙuri'a miliyan 1 da wani abu, suna fatan a samu miliyan 2 ko miliyan 1 da wani abu sau ɗaya, sau biyu, sau uku. Cire Kashim Shettima daga mataimaki ba zai samar da ƙuri'un da ake buƙata na ninki ba, sai dai a samu koma baya. Amma in aka bar shi a mataimakin shugaban ƙasar nan, zan ga cewa zai ba da damar haɗa kan mutane. Duk wanda suke neman mataimakin shugaban ƙasar nan daga zone ɗin, za ga suna da makaman madafun iko yanzu, kuma za ga abin da suka yin bai kai abin da shi mai girma Kashim Shettima yake yi wa arewacin Najeriya ba. So ba dalili bane ba wasu mutane wanda ba sa neman ci gaban jam'iyyar APC ko ba sa neman ci gaban arewacin Najeriya su zo suna ta surutu akan wai a canja kaza ko a yi kaza, a yi kaza. Wannan ina ganin a bari lokaci yayi, lokaci ne zai determine ko lokaci ne zai nuna mana cewa ya kamata ma ya zama mataimakin shugaban ƙasar Najeriya.
Amma misali idan ba a ba Kashin ba, da yiwuwar APC za ta iya faɗuwa a tunanin ku?
Ba ma fatan faɗuwa, amma dai za mu iya samun matsala.
Comrade Abdulrahman Jibga kenan, dan gwagwarmaya a jam'iyyar APC. Duk idan ka ajiye wannan batu a gefe guda, akwai waɗanda ke fafutukar nema wa yankin na arewa makoma ta gari. A wata tattaunawar baya-bayan nan da aka yi da Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalci ta Najeriya, ya ce samun matasa marasa tsoro da ke ɗaga murya domin samun adalci irin su ɗan Bello, wato fitaccen ɗan jaridar nan kuma ɗan gwagwarmaya, alama ce da ke haska cewa guguwar sauyi ta fara kaɗawa.
Ai na ga maka duk lalacewar duniya ba a rasa da Allah. Kuma tun da ga Allah ya bani ka hawa yanzu shekara kusan 80 ko fiye. Ai ka san akwai abin da Allah yake nufi da ni.
Kuma Allah ya sa tun ina raye da ke ƙarfin jikina da lafiyata da mutunci da kowane irin damar da Allah ya bani ta fatan gama da duniya lafiya. Allah ya nuna min duk akwai irin su ɗan Bello da makusantan irinsa. Da wa'annan ma Allah bai bayyana ba, muna fatan Allah ya bayyana su.
Amin.
Kuma ya kasance Allah ya kimsa masa ilhama, ya taho shi turba da yake so a tafi ɗoɗar shi ne akan adalci, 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 adalci. Kuma Allah ya sa muka haɗu akan ni shugaba ne na rundunar adalci na Najeriya. Kuma shi ɗan asalin Najeriya ne, haifafan Amerika, mazaunin China. Saboda haka idan Allah ya tashi yin gudunmuwarsa, idan ya nufin ya taimaki bayinsa, maƙiyansu ma suna kawo gudunmuwa ba ta masoya. Sai aiko wanda ba ka tsammani ya yi abin da yake akwai ko zai shafe ka ko da za ka rasu a rasa ka gaba ɗaya. Saboda haka magana ce ni ba abin da ce da Allah sai godiya da Allah ya nuna min cewa Allah ya azurta mu da yaro irin Bello ɗan Bello Galadanci, da kuma fatan Ubangiji Allah ya sa ya fanci akan tafiyar da muke yi. Ba wani adalci da muke mafi tsarki irin musulunci. A zo a tabbatar an kyakkyawan amfani da damar da muke da ita. Tun da ƙasar nan masu mulki na ba su suka halice mu ba, da mu da su duk bayi ne na Allah. Allah ne ya ga dama ya ɗaukaka su a kanmu, kuma zai iya rusa su ko da yaushe, kuma ya ɗaukaka waɗansu daga ƙasar mu a kansu. Duk ba wani abu ne sabo ba. Da su ba su da suke yi ba, kuma ba za su dawwama ba, kuma suna nan ma akwai mutum nawa ne da suka gama mulki kuma yanzu ba sa yi, kuma duk hanyar da suka tsara kansa ta sata da zalunci da cuta don su ci gaba da tirsasawa da zalunta da satar da komai, kuma gashi bai fa amfane su ba, kuma suna cikin kullum a ce wani ɓarawo, wani ɓarawo, wani ɓarawo, har tara kai ga 'ya'yansu a riƙa cewa uban ku ɓarawo, uban ku ɓarawo, uban ku ɓarawo. To akwai bakin ciki ta kai cika gama mulkin ka yanzu saboda Allah. Yaushe ina ganin in dai haka ake yi, zan yi fata in zama mai mulki na komai in kantarsa. Kada Allah ya ɗaura min nauyin da zan zo in kasa yin adalci akan kowaye da kowaye. Saboda haka magana ce ni ina wa ɗan Bello fatan alheri, kuma ina haskawa duk yara matasa na gida da na waje na kowace ƙasa, ko haifaffun ko ina ne, 'yan asalin ƙasar nan, in ma 'yan wasu ƙasa ne za su kawo mana gudunmuwa kamar in Iran take kai wa Falasɗinu gudunmuwa, to Allah ya kawo su mu haɗa kai da mu da dukkan wani suka yi imani, mu ga waye munafukai a cikin mu katse su, mu tabbatar da waɗanda ba munafukai ba, mu zo mu nemi haƙoƙonmu da Allah ya arzuta mu da shi, mu tabbata mun kyakkyawan amfani da su, kowannen mu mu bar kyakkyawan tarihi da karin har zuwa jikokin jikokin mai ila yawmul kiyamati.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu kenan, shugaban rundunar adalci ta Najeriya. Da kalaman nasa ne kuma za mu dawo dandamalin siyasar Kano, wacce a kwanakin nan take ɗaukar ɗumi sakamakon yadda ake nuna wa juna yatsa tsakanin 'yan siyasa kan wanda yake da hannu a assasa rikice-rikicen daba da kwacen waya a jihar Kano. Ganin faifan bidiyo na gwamna Abba Kabiru Yusuf, 'yan siyasa sun tare shi haɗe da waɗannan matasa masu amfani da muggan makamai. Shi ma ya sake rura wutar jifan juna da zargi, wasu na ganin ga masu kwacen waya nan a gaban gwamna kuma yana washe baki yana ɗaga musu hannu, maimakon ya dakatar da wannan bakar ta'ada ya nesanta kansa da duk wani mai makami, musamman ganin cewa yana ƙasa mai tsarki sai da aka yi kashe-kashe a dalilin kwacen waya da daba a cikin wannan birni. Ta yiwu dalilin kenan da ya sanya wakilin Kano ta Kudu, Sanata Kawu Sumaila, ya fara magantuwa yana fayyace matsayinsa kan wannan matsala wadda take neman ta gagari kundila.
Jiya da nake sake samun wani labari akan shaye-shayen nan, wallahi hankali na ya tashi. Tare da ku muka yi yaƙin neman zaɓe. A gaya min, kada wanda ya rufa min asiri, yaushe muka taɓa tafiya yaƙin neman zaɓe na cewa mutane ko na gansu da makami, muka bari suka ɗauki makami suka biyo mu? Duk inda muka zaga, ina muka taɓa zuwa aka samu matsala da makami? In dai tafiyar mu ce, ba za ka ga makami ba, amma mun haɗu da wasu bayan da za ka iya yi. Su ma kuma in na ƙasa da mu ne wanda za mu iya hanawa, mun yi magana kar a yi. Saboda wa za ka je ka sara? Lokacin ta za ka yi abokanan rigimar ka APC ne ko? To da ka sassare su a wannan lokacin, yanzu kuma ya za ka kalli irin su? Ana ta neman wai da yaya za a yi maganin yawo da makamin nan. 'Yan siyasa, haba, ku daina renawa mutane hankali. Kun fito da makami kuna neman yadda za a yi maganin yawo da makami da faɗan daba a cikin gari. A tamiruna nasa bilbirri, kwa ringa umarnin mutane da kyakkyawan aiki, wa tansawna anfusakum, kuna mantar da kawunanku, afala ta'qiluna, ba za ku yi hankali ba? Yau idan ana so a daina faɗan daba a Kano, abu biyu za mu yi. Abin nan da za mu yi shine, waye yake ɗaurewa 'yan daban nan ko yawo da makamin nan a Kano ya daina.
Ɗaya kenan. Na biyu, waye yake ɗaurewa gindin shaye-shayen nan? A nemo inda ake shaye-shayen nan a daina. Saboda haka mutanen gari, yanzu jiya muna zaune a kasuwa da daddare wajen wani, muna cikin yin hirar kawai babarsa ta bugo masa waya. Ɗan kasuwa ne fa, zai je ya gaishe ta a wani unguwa a Kano. Ta ce wai kar ya taho, ya je ya tafi gidansa kawai, yanzu ana faɗan daba. Maganan nan fa lokacin ƙarfe 9 ma. Saboda haka in za ku iya tunawa, rigimar da faɗan daban nan yana da alaƙa da ƙwaya. Isau biyu a majalisar ƙasa ina magana akan ƙwaya. Sai da tashi na gaya colleagues ɗinmu cewa wannan maganar ƙwaya da ake yi fa, ta gaba ko ta baya muna da alaƙa da ita. In kowa ya isa a ofis ɗin yaƙin neman zaɓensa, ko sanda zai fita yaƙin neman zaɓe, ko a gidansa ko a yaransa, ya tsaya ya ringa yin faɗan ƙwaya, ku gani za a ci gaba da shan ƙwaya. An kashe likita, an kashe waye, an kashe waye, duk sharrin ƙwaya. Kuma an yadda cewa kanan nan ita ce umul aba'isa, ita ce kanwa uwar gami a harkar ƙwayan nan. Allah ka shaida, na miƙe a majalisa, na yi ƙalubale ga gwamnati, na yi ƙalubale ga 'yan ƙasa, na faɗi matsayina akan harkar ƙwayan nan da muryarku cewa gwamnati ta shigo a ƙaramar hukuma, gwamnati ta shigo a jiha, gwamnati ta shigo a tarayya. Ba za a bar 'yan NDLEA kawai ba, a zo a yi maganin harkar ƙwayan nan. In ba haka ba, wallahi duk wanda yake yawo ya haska, nan da wani lokaci kana cikin bala'i.
Distinguished Senator Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR kenan, wakilin kudancin jihar Kano a Majalisar Dattijan Najeriya. To ko menene ra'ayin gwamnatin Kanan kan wannan al'amari? Nan gaba idan ta magantu za ku je mu. Amma kafin nan, hallau a batun ƙalubale da ake jifan gwamnatin ta Kwankwasiyya da shi a baya-bayan nan, har da zancen wata takarda da ta bayyana da a ciki aka ga umarni na dakatar da aikin saka fitilar sola da Sanata Barau Jibrin Maliya ke yi a kasuwar waya ta Farm Center, wadda wannan lamari shi ma ya fara ya mutsa hazo. Adamu Abdullahi Karkasara, babban mataimaki na musamman ga Sanata Barau Maliya, ya yi mana ƙarin haske.
Yau dai gwamnatin Kano ta zabga abun kunya, ta ƙara tabbatarwa al'ummar Kano ba ƙaunar mutanen Kano take ba, kuma ba ta son ci gabansu. Duk wani abu da zai gina rayuwar matasa, wanda matashi zai dogara da kansa ya samu nutsuwa, gwamnatin Kano ba shi take so ba. Domin kwanan nan kowa ya ga yadda gwamna ya dawo, kowa ya ga irin salon mutanen da suka taru gwamna, irin mutanen da mutanen Kano suke kuka sun sa su a cikin masifa. Kullum ka shiga loko da sako, sai daba, sai kwacen waya, sai soka mutane wuka su kashe su. Wannan abin takaici ne, amma abin da ya ba mu mamaki shine sanarwar da gwamnatin Kano ta fitar yau. Abun kunya, abun kunya. Alkhairin da Sanata Barau Jibrin ya kai kasuwar Farm Center, wanda kaso 90 matasa ne suka yi asara, ya je ya jajanta musu, ya ɗauke musu damuwa da baƙin cikin da suke ciki, ya faɗa musu alkhairai da zai kawo musu cikin kasuwar nan. Cikin alkhairan har da samun musu da hasken lantarki saboda samar da security. An fara dasa wannan turaku na hasken wutar lantarki na sola. Yau gwamnatin Kano, mataimakinsa ya je, gwamna ya je gurin nan, babu wani tartibin alkawari da zai kwantar da hankali 'yan kasuwan nan. Sanata ku har an fara saka wannan aiki na sola, amma abun kunya, wai yau gwamnati ta fitar da sanarwa wai ta dakatar da aikin da Sanata Barau Jibrin yake na saka sola. Wannan abun kunya ne. Wannan kiyayyar da kuke wa mutanen Kano, mun rasa mutanen Kano me suka yi muku. Wannan ya tabbatar mana da cewa mutanen Kano dama ba ku suka zaɓa ba. Abin da suka zaɓa jam'iyyar APC, Allah ya yi abin da ya yi kuma Allah ya kawo ku. Da aka muna addu'a, wannan tsari da gwamnatin Kano ta ɗauko wajen rusa mutanen Kano da kawo musu nakasu wajen ci gaban ayyukan da ake kawo musu, Allah ya kawo mana ƙarshen gwamnatin nan 2027. Allah ka danka Kano a hannun Sanata Barau Jibrin.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, shugaban 'yan midiya na gidan Sanata Barau Jibrin Maliya. Kafin mu naɗe tabarmar shirin, sai mun ɗauki kalaman Adamu ɗan Juma Isa Bakin Wafa, wanda shi kuma ya leƙo yana jan hankalin Gwamna Abba Kabiru Yusuf akan muhimmancin da ke tattare da tunawa da marigayi Alhaji Ahmadu Haruna Zago.
To, mai girma gwamnan jihar Kano, especially mu 'yan ƙungiyar Kadangaren Bakin Tulu, muna kira a gare ka game da 'ya'yan Ambassador Alhaji Ahmadu Haruna Zago. Mai girma gwamna, muna kira a gare ka a samu ɗaya daga cikinsu a bashi wata ma'aikata, mai girma gwamna, inda zai riƙe, inda za mu dinga tunawa da Ambassador Alhaji Ahmadu Haruna Zago. Domin Ambassador Alhaji Ahmadu Haruna Zago, siyasar Kano ba za ta manta da shi ba, 'yan kasuwan Kano ba za su manta da shi ba, al'ummar Kano ba za su manta da Ambassador Alhaji Ahmadu Haruna Zago ba. Amma in Allah ya sa, mai girma gwamna, aka samu wata ma'aikata, ko da MD ne ko kwamishina, duk abin da ya samu aka ba ɗaya daga cikin 'ya'yan Alhaji Ahmadu Haruna Zago, to mai girma gwamna, za mu ji daɗi, za mu yi farin ciki, mai girma gwamna. Saboda haka muke kira a gare ka, mai girma gwamna, a dubi gidan Ambassador Alhaji Ahmadu Haruna Zago. Kuma yanda kake aikace-aikace a jihar Kano, to in Allah da a cikin 'ya'yan Ambassador Alhaji Ahmadu Haruna Zago su ma za su taimakawa jihar Kano kamar yadda mahaifinsu ya taimaka jihar Kano a siyasance.
Adamu Danjuma Isa Bakin Wafa kenan, ma'ajin ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.